Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sarki ne daga cikin sarakunan da suka gabata, yana da wani masihircinsa. Kasan illa man rahimallah, galibi masu mulki da yawa masu mulki suna da matsafansu, sai waɗanda Allah ya ji kansu suna nan da bokayensu, masu musu duba, masu musu tsafe-tsafe, masu musu duk abin da suke musu. Annabi ya ce shi ma yana da masihircinsa. Lokacin da girma ya kama wannan masihircin, sai ya gaya ma shi mai sarautan, ya ce mishi ranka ya daɗe, a nemi wani yaro mai basira mai fahimta a turo shi in fara koya mishi harkan nan na tsafe-tsafe, saboda in na mutu kar ya zama an rasa wadda zai ci gaba da wannan aiki. Shikenan aka nemi yaro mai basira, aka tantance, aka tura mishi. A hanyar da yaron yake tafiya koyan sihirin, to sai aka yi dace akwai wani mai ibada wadda yake tare da addini. Yaron sai yakan tsaya a gunsa, sai ya ɗan ji kalmominsa da bayanansa, sai ya wuce. Ƙarshe sai ya zama duk lokacin da zai tafi ko in zai dawo sai ya tsaya. Annabi ya ce har ta kai ma in ya tafi a makare wajen bokan sai ya buge shi, in zai dawo ne ya tsaya ya je gida a makare sai a buge shi. Sai wannan malami sai ya ce mishi in bokan ne ka makara a gunsa ka ce mishi ka tsaya aiki a gida ne, in a gida ne ka makara ka ce wannan bokan ne ya baka aiki. A haka ya yi ta ɗiban ilimi da tauhidi. Cikin taimakon Allah rana ɗaya ya fito zai tafi gida. Annabi ya ce sai ya samu wata dabba ta tsare hanya. Waɗansu suka ce zaki, waɗansu suka ce wata ƙatuwar macijiya ta tsare hanya. Sai ya ɗauki dutse ya ce yau zan fahimci abin da bokan nan ke koya mini ko abin da malamin nan ke koya mini, wanne ne Allah ke tare da shi. Sai ya ce ya Allah, idan al'amarin malamin nan shi ne mafi soyuwa abunka Allah, in na jefi dabban nan Allah ka kashe ta. Allah, in abin da wannan malami yake koyar da ni shi ne mafi soyuwa a gunka sama da abin da bokan nan ke koya mu, Allah in na jefi dabban nan da wannan dutse Allah ka kashe ta. Kaga kenan in ba shi ba ne to ya batta da ranta. Yana jifanta sai ta faɗi ta mutu. Gaskiya ta bayyana ko? Mutane sai suka yi mamaki, wane? Sai aka fara zuwa gunsa. Duk wanda ya zo sai ya ce mishi ka yi imani da Allah, ya mishi bayani akan tauhidi, ya mishi bayani akan imani. In ya roki Allah sai matsalar mutum sai ta gushe. Makafi suka zo ya musu addu'a su warke, masu bar su su zo ya musu addu'a su warke, masu cututtuka su zo ya musu, kowa zai ce mishi Allah ke warkaswa. Annabi ya ce sai wani bafajin sarki, kasan in addini na tafiya haka yake yi, har ya shiga gidanka baka sani ba. Wani bafajin sarki sai ya ji labari, shi ma sai ya zo makaho ne. Ya ce mishi ni ma na zo ga abin da na zo maka da shi na dukiya, ka buɗe min ido na. Ya ce ai ba ni buɗe idon kowa, ni Allah nake roƙo ya buɗe idon mutum. In ka yi imani in maka addu'a. Yi imani aka mishi addu'a, ido sai ya buɗe. Annabi ya ce sai ya tafi fada, ya je zauna inda yake zama. Sarki na zuwa ya suka haɗa ido. Wani ya ce ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ya buɗe min ido na. Allah ya ce iya, akwai wani Allah bayan ni? Ya ce eh akwai Allah, Ubangiji na Ubangijinka. To idan shekara nawa yana zaune da kai baka buɗe mai ido baka ce kai ne Allah? Ya ce Allah Ubangiji na Ubangijinka. Ya ce ka gaya mun gaskiya ya aka yi. To lokacin da yaron ya koma ya gaya wa malamin, ya ce ayya ɗana, ya ce ka kira ruwa, ya ce jarrabawa za ta zo, ya ce amma ka yi haƙuri, amma ni dai kar ka nuna ni. Aka ma bafajan nan duka a fada sai da ya nuna yaro. Aka zo da yaron aka dinga azabtar da shi sai da ya nuna malamin, aka je aka ɗauko shi. Ka ce to kai dama ba an tura ka koyi sihiri ba, ai da ka gaya mana abun ne ya ci gaba. Ya ce wallahi babu wani sihiri, ai sihiri kafirci. Ubangiji ya musu bayani akan tauhidi. Aka kama malamin da zarto aka kashe, aka yanka shi, aka ɓara shi, aka kama bafajan. Duk wadda aka mai maganin ya yi imani aka yi ta kashe su. Ƙarshe ya haɗa fadawansa da yaron ya ce shi masu je su kashe shi. Aka ɗauke shi aka tafi da shi kan dutse.
Allah ya halakar da su akan dutsen ta hanyar girgiza. Yaron ya dawo, aka ɗauke shi aka tafi da shi ruwa, a je a nutsa shi, kwale-kwalen ta kife, ya dawo. Duk hanyar da za a bi a kashe shi gagara. Ya ce mishi, ranka ya daɗe, idan fa kana so ka kashe ni, abu ɗaya da ka yi shine ka tara duk mutanen gari. Kun ji tara mutanen gari ko? Ba abin da Fir'auna ya ba kenan? Ya ce ka tara mutanen gari. Ya ce idan ka tara su, ka ɗauki kifiya ɗaya a cikin kwarina, ka sa a cikin bakata, idan ka harbe ni, in za ka harbe ni, ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Ya ce in haka kai za ka kashe ni. To da yake idonsa ya rufe, ya sa aka yi abin da yaron duka aka taru, ya ɗauki kifiyar ya ce bismillahi rabbil gulam, aka harbe shi. Ana harbinsa, annabi ya ce kifiyan ta fada a nan ɗinsa, ya dafa wajen sai ya mutu. To mutane suna da labari dama duk hanyar da za a bi a kashe shi bai yiwu ba. Yanzu gashi an ce an yi imani da ubangijinsa, da sunan ubangijinsa, ya mutu. Duka taron kawai sai aka fara amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gari, kawai sai aka riƙe da imani. Kaga nasarar ko? To haka Allah yake, haka Allah yake. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sai yasa aka yi ta tona manyan ramuka, ana iza wuta, sai a ce duk wanda ya yi imani da yaron nan ya je ya fada, wani a kama shi a jefa shi. Annabi ya ce haka suka yi ta fadawa, haka aka yi ta jefa su. Annabi ya ce akwai wata mata da jaririnta tana shayar da shi, ta zo bakin ramin za ta fada, ka san uwa, sai ta tsaya, damuwanta jaririn. Allah sai ya buɗe bakin jaririn ya ce mama mu fada, innaki alal haq, ya ce akan gaskiya kike. Ƙarshe ya yi kyau ko bai ba? Ya yi. To ka yi ƙoƙari, imani akwai jarrabawa ta fiskoki da dama. Wani jarrabawan irin wannan ne, za a yaƙe ka ne akan gaskiyar da kake kai, za a faɗace ka ne akan imaninka, za a faɗace ka ne akan yaɗa addini, za a faɗace ka ne akan gaskiya. Wani jarrabawar za ta zo ta hanyar kuɗi ne, wani jarrabawar ta hanyar mata ne, wani jarrabawar. To ka yi ƙoƙari ka nemi taimakon Allah, ƙarshe ya yi kyau. Gata Allah ya maka gata, ni'ima Allah ya maka ni'ima. Tun da Allah ya yi ka musulmi mai imani, ya maka goma ta arziki. Tsayuwa akan imani da ayyukan alkhairi, tsayuwa da imani akan imani da ayyukan alkhairi shine abin da za ka ci gaba da neman taimakon Allah. Anas ɗan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yukthir an yaqula ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Yace yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yawaita maimaitawa shine ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addini. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, amanna bika wa bima ji'ita bihi fa hal takafu alaina? Kana yawan maimaita ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Yana daga cikin abin da annabi fi furtawa a bakinsa. Suka ce mun lura wannan abin koya mana kake yi, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da ka zo da shi, fa hal takafu alaina, kana tsoro ne a kanmu, kana tsoron kar mu zo mu lalace ne daga baya? Kala na'am, annabi ce ina tsoro. Sai ce innal qalba baina usbu'aini min asabi'illah, zukatan bayi suna tsakanin yatsun Allah guda biyu ne, yuqallibuha kaifa yasha, Allah na juya ta yadda yake so. Idan sahabbai annabi zai ji musu tsoro, kaga min babu aula kai abin tsoro ne. Shi yasa duk abu malam, duk abu in ba daidai ba ne kai nesa shi, in ba daidai ba ne kai nesa shi, in abu ba daidai ba ne laifi ne, ka yi ƙoƙari ka jaye kanka ka nisance shi, don baka san yaushe za a zo a ɗauke ka ba. Baka san yaushe za a ɗauke ka ba.
Ajali ba wadda ake bashi ajalinsa a hannunsa, ba wadda ake bashi ajalinsa a hannunsa. To amma in ƙarshe ta yi kyau, to an zo duniya a sa'a, an koma a sa'a. To amma godiya ma Allah akan ni'imar addini shine aiki da addini. Sannan kar ka zama yadda muka ambata a gafale a cikin rayuwa, ka sa wata sabga a gaba idonka ya rufe, har a ce wai akan wannan sabgan wai har ana sallah, ana sallah kana cikin wa'insu hidimominka. Akwai ƙazanta a ciki. A ce ka shiga wata harƙalla, wai harƙallan kana ji ana kiran sallah, kana ji an tada iƙama, amma wai kana ci gaba, wace riba da ka ci a ciki? Wace riba da ka ci? To irin wannan baka san yaushe ajali zai zo maka ba. Ko sallah da ka yi, ka yi sallar a matsayin ita ce sallah ta ƙarshe a rayuwarka. Kuma ka dinga tsoron, ka dinga tsoron, ka dinga tsoron, ka dinga tsoron kar mummunan aiki ya zama shine ƙarshe a rayuwarka. Ka dinga tsoron haka a ranka. Yanzu nan dab da za mu shigo, wani matashi a nan a jikin mota yake cewa in na zo in yi tambihi don Allah akan matsalar masturbation, istimna'i, masifar ta addabe su kaza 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 kaza. Duk abinda za ka yi makanka ka dinga lissafi, kuma wannan lissafin wallahi ya zama lissafi mafi tsada a rayuwarka. Shine wannan abin in ka mutu kana yi ya da'i. Ka dinga wannan tunanin. Kar ka yadda ka bata lokacinka. Kar ka yadda ka mutu kana wannan abun. Kar ka yadda ka mutu kana wannan abun. Ka daina, ka daina, ka daina, ka daina, ka daina, ka daina tun kan lokaci ya kure maka. Ka daina ka shaye-shaye, ka daina, ka daina. Kar ka bari ka mutu kana yi. Kar ka bari ka mutu kana yi. Za ka yi nadama da ɗan da na sani wadda ba za ka samu wani hanyar gyara ba. Ka bari, ka bari, ki bari, ki bari, ki bari, ki bari, ki bari, ki bari. Kar ka yadda wani abu da ka san sabon Allah ne, wani abu da ka san sabon Allah ne, ka tsaya a kan shi. Ba ka san wannan abun da ka yin karfa ya zama shine aikinka na ƙarshe a duniya. Ba ka tsoron haka? A ce sabon Allah ya zama shine aikin da aka rufe rayuwar duniyanka da shi. A ce ka zo duniya duk ka yi abin da ka yi a duniya an gama, yau kuma da sabon Allah ka bar duniya shine aikin ƙarshe. Ka yi ƙoƙari aikin alkhairi ya zama shine aikin ƙarshe. Babu wani shekaru da a wannan shekarun ake mutuwa. Akan haifi yaro yau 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 ya mutu, wani yakan yi kwana ɗaya ya mutu, wani sati ɗaya ya mutu, wani wata ɗaya ya mutu. Wannan kowa haka ya sani, haka yake tafiya. So kar ka yadda da hankalinka, kana karatu, kana halartar wajen karatu, ka san illar sabon Allah, ka san tarkon da shaidan ke jefa wa mutum akan sabon Allah, ka bari ka yi ta kallon wannan abun, kana daka gyara, daka gyara, daka gyara, har al'amarin Allah zai cin maka. Allah ya samu dace, Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.